Abin da aka fi so mutum ya fara aikata abin ma da yake ba zai yi ba, sai ya kafara. An gane? Saboda me? Abin da kace ba za ka yi ba, me yasa har aka aje maka dokar cewa ka yi kafara dan ka yi shi? Dan wannan shine alkhairi gare ka. To ana son ka gaggauta shi. Misali, ka ce ni da wani gaba sai har gaban Allah, Allah kiyaye misali. To yanzu sai kai tuba, kai nadama, kai gaba ina amfanin ta, gara abin nan. To gara kai sauri ka karya wannan gabar, kar ka jira, saboda ita kafara ta yiwu sai ta kai ka gobe ko jibi ko sai ka yi tanadi. Musamman in mutum bai da kuɗi, aka ce ka ciyar da miskini 10, ko ka tufatar da miskini 10, ko kuma ka yanta bawa, ko ka yi azumin kwana 3. To in ka ce sai ka yi wannan, akalla in ma azumin ka ɗauka sai bayan kwana 3 kenan za ka yi abin nan. Shi kuwa so ake ka yi gaggawa. To ainihin karyar abin da ka ce ba za ka yi ba, ka dawo ka yi shi, ai shi ne wato ainihin karyar rantsuwa kenan. Kana warware wancan rantsuwar sai ka yi maza kuma sai ka shiga wato hidiman yadda za ka yi ka fidda kafara. Ya fi ka jinkirta ka ce sai ka fidda kafara sannan ka abin nan. Ana son ka aikata shi. Ai in mun duba wannan hadisi da aka ce mana inda annabi ya umarci Ibn Samra ma, kamar abin da za a fahimta mafhumin shi kenan, kamar sai da annabi ya ce yayi tukunna sannan ai aka fidda kafara. Eh, ƙwarai kuwa, saboda alkhairi ne ka hana kanka kace ba za ka yi ba, to an fi son ka yi gaggawa ka aikata alkhairin ya so ka fidda kafara. An gane? In kuma kana da halin da abun zai samu lokaci guda, wannan kuma ai fallahi alhamdu, tunda mutane a cikin wadata ba ɗaya suke ba. Tana da halin da kawai dama yana da bawa ƙarƙashin shi, sai yanta bawa kai tsaye kuma ya abun nan yayi. Amma in sai ka jira, to gara ka karya wannan rantsuwar, abin da kace ba za ka yi ba ka yi shi, in ya so sai ka fidda kafara.